Kabiru, daɗin rahoto kenan, musamman ku 'yan jarida da mutanen mu ko masu yaɗa manufofi a duniya. Wani rahoto na gani daga Mali, man fetur lita 25 abin da suke sai da shi a can kuɗin Najeriya naira 250,000.
Cewa aka yi ana sayar da fetur lita 25, wato jaka 100 ta sefa, kwatankwacin kuɗin Najeriya naira 250,000.
To yanzu Kabiru, ina Mali ina Najeriya, ƙasa ɗaya ce tsakaninmu fa Kabiru. To amma abin mamakin mutanen Najeriya yanzu ɗan Afirka ne, can ba Afirka bane, nan ba Afirka bane. Yanzu gashi ana sai da litan mai na 25 a matsayin naira 250,000 kuɗin Najeriya. To ina ɗan Najeriya da yake kuka cewa mai a Najeriya ya zama tsada, ya zama kaza, ya zama kaza. Me zai ce in kaga wallahi kowa ya ƙi daɗin godiyar Allah, ya ƙi daɗin godewa Allah, to zai gaba da azaba Allah lokacin da bai kinza ba.
Wasu ƙasashen kuke kalla ku lafta 'yan Najeriya farashin da kai ba zai iya ɗauka ba.
Ai Allah bai hana misali ba Kabiru. Idan mun yi misali mun kallato wani guri da yadda guri yake tsada, kaya yake tsada a wannan gurin, mun bada misali. Mun ce da ɗan Najeriya ka gode wa Allah manka araha ne, kana shan manka cikin sauƙi da rangwame. Ga manka adadin abin da zaka sha a Najeriya lita 25, abin da zaka biya 20,000 da wani abu. Ga shi can ana shan mai lita 25 250,000 kuɗin Najeriya. Kaga yanzu misali zan baka misali Kabiru.
To Alhaji Garba, baka tsammanin watakila a rana mutum yana iya samun miliyan 10?
Ko miliyan 100 yake samu. Ai ɗan Najeriya yanzu ana ɗaukan mai daga Najeriya fa a kai shi Mali. Ko ka san haka?
A'a.
Daga Najeriya mai yana shiga Nijar ya fita Mali daga Najeriya. Daga Najeriya. To yanzu in aka ce za a kallaci wannan abin, yanzu a rayuwa ta duniya ni'imar da take Najeriya karama ce ga shugabanni. Ba wai faɗa nake yi dan a ce wai mai ina raha Najeriya ba, mai yana tsada a Najeriya. Ni ma na san yana tsada a Najeriya. Amma in ka gano ciwon an baka tarihi Kabiru.
To na baba.
Eh, wani bawan Allah ne aka yi haɗari, shi yake bani labari. Da suka yi haɗari a mota, kana ji?
Eh.
Allah cikin ikonsa ya karye a kafarsa yana wayo kafata, wayo kafata. Kawai sai ga wani ya tashi kansa ya zama jaka, ma'ana gilashi ya yanke masa kai, kan ya faɗo kirjinsa, amma yana miƙewa tsaye yana faɗuwa. Ga mutum kansa fa ina lilo, jini yana tsiri kaman ka miƙe wani abu, amma yana tsalle yana faɗuwa. Ya ce wallahi Alhaji Garba kafar nan ta sai na ji na warke, sai na tayi tsaye. To in kaga ciwon wani ai naka sauƙi ne. Malamai kuma sun koya mana suka ce in abin duniya ya dame ka, ka je guri uku, ko baka gane ba Kabiru?
Da ina da ina kenan?
Na farko, lafiya ta ishe ka baka da kuɗi, to ka asibiti ka gaida mara lafiya sai ka gode wa Allah. Idan aka ce yau wani abu ya taso maka kana da yanci, to je ka kurkuku, baka da kuɗi kana da yanci, je ka kurkuku ka da ɗauraru, sai ka ji daɗi ya ishe ka, sai ka ga kana da yanci. Idan abin duniya duk ya ƙi maka sauƙi, tafi makabarta ka je ka gano kabari, sai mutuwa da ka gagawa, to wallahi Kabiru sai ka warke.
Alhaji Garba, kogin da ya manta da rafi guguwa ke tuna masa fa.
To ai shi kogi ma baya mantawa da rafi, domin shi wani sa'in ma da shi yake shan iska. Idan kuma guguwa ta taso, ita ma na gaya maka rahama ce, ni'ima ce. Akwai abin da ta zo ta ɗauke, akwai abin da ta zo ta kora, akwai abin da ta zo ta share. Duk wani abu da kaga Allah ya yi bai yi shi a banza ba.
Amma kar ka manta gona ba ta jin magana, amma tana amsa umarnin taki. 'Yan Najeriya sun ce a tafi a haka za ku ga haka kuma.
Gona tana jin magana, amma ba maganar da kake ji nake ji ba. Amma gona tana jin magana Kabiru. Ai ka je gona ka danna mata ruwa za ta sha, kaga ta dan ka zo ta ji maganar ka. In ka je gona ka dada mata garma za ta karɓa, in ka je gona ka cire mata ciyawa za ta yadda. To ai duk wannan magana ake mata, ai ba magana.
Amma ka san cewa dabino baya girma a duhu ko?
Dabino ko shi yake girma a duhu ko a sarari, duk inda ya samu zai girma. Shi abin da dabino yake so ya zama dai gindinsa yana ƙasa ko?
To fa babu batun ƙarancin man fetur a ƙarshen shekara ta 2025 in ji matatar Dangote.
Muna godiya. Ai shi Dangote tsakaninmu da shi mu 'yan Najeriya sai dai mu gode wa Allah, mu gode wa Dangote. Mun gode maka Dangote, kuma mun samu dama Dangote ya yi iya ransa, to kaga ya samu ɗaurin gindin shugaban ƙasa Tinubu. Ko ba komai duk abin da za a Najeriya ba za a manta wannan rana da wannan lokaci ba da Dangote ya zo ya mana mata. Shi ya san abin da aka masa daraja ce. Kaga in Tinubu ya yi abin kirki mu faɗa, in ya na rashin kirki mu faɗa. A nan wallahi Tinubu mun gode masa, ko daga arewa ya zama shugaban ƙasa da muke kirarin arewa, to abin da iwa Dangote iya abin da zai mar kenan. Kai akan wannan sai da man fa sai da Tinubu ya kirawo mutanensa kaf majalisar zartarwa ta ƙasa, ya ce mun yi doka daga yau a riga saiwa da Dangote kuɗin Najeriya naira naira ba dala.
Naira duk lalacewar naira ita a sai masa da yi. Kaga alhamdulillah da wannan ni'ima. Duk wanda iya alkhairi ya kawo alkhairi Najeriya kansa ita maka da mu. Mu kusa mun gode wa Allah, mun gode masa kowane ne. Mun gode wa Dangote. Wannan matata ta Dangote muna.
Kowa dai ya sallah dama ai kansa yake wa Alhaji Garba.
Kwarai kuwa, amma a baka ruwa kai alwarma, a baka guri kai sallah, ai an mutunta ka ko an daraja ka ko. Ai wanda isan girman sallah yi zai ce malam ga guri ka kama ruwa, ga buta, ga tabarma, ka yi alwala kai sallah, in ma ta kama ce ga masallaci je kai sallah. Ya ba da gudunmawar da zai bayar, kai kuma ka je kai sallar ka.
To wannan kenan. Siyasar Najeriya tana fuskantar barazana ta gefuka daban-daban, inda zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki mummunan mataki akan wanda suke ƙoƙarin su kawo mishi juyin mulki a cikin lamarin siyasarsa, inda ya bayyana cewa a Najeriya rabonsu da a yi juyin mulki an ɗauki dogon lokaci, da haka ba za a karya wannan mummunan tarihi a kansa ba. Shi yasa ya ɗauki mummunan mataki tun kafin lamarin haka ya zo ya kasance. Sai dai wasu da yawa sun bayyana cewa fa wannan abun kamar wato yana tufka ne ta gaba ta baya tana warwarewa, domin komai fa zai iya faruwa, domin a yanzu ɗan adam ba da tabbas, musamman ma inda ya taɓa ɓangaren jami'an tsaro, inda su kansu wanda ya naɗa ɗin sun tabbatar da cewa idan fa wani abu makamanci hakan ya faru, su ma fa zai iya cire su, ma'ana zai iya ɗauka wani mummunan mataki a kansu. Hakan ya sa komai ya bi ya taɓarɓare, inda a yanzu ake ta cece kuce ko ake ta wasu maganganu game da hakan. Siyasar Najeriya sai ɗan Najeriya, inda a yanzu babu wani ɗan siyasar wata ƙasa da yayi sai ce zai juya Najeriya kamar yadda Najeriya take a da, inda wasu da suka ce da kamar a ce magabatanmu za su dawo su ga irin mulkin da ake yi a Najeriya, to fa da babu abin da za mu ce sai dai mu ce lakamtu sun malakamtu. Tunda wasu da aka bayyana cewa wasu ma za su iya haɗiyar zuciya su mutu domin sun ga irin abin da yake gudana a yanzu. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan dukkanin abubuwan da suke faruwa a cikin ɓangaren siyasar Najeriya da kuma makwabtan ƙasashe.